Ibrahim Musa yaro ne ɗan kimanin shekara 21, kuma ya shiga sana'ar dambe ne sakamakon sha'awar kallon dambe da yake yi. Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Lagada, haifaffen jihar Kano ne, kuma ya ce mana ya shiga wannan sana'a ne ta dambe sakamakon sha'awar kallon dambe, kuma ya ce ya yi samu alkhairai daban-daban a wannan sana'a. Biyo mu domin jin yadda muka tattauna da Ibrahim Musa Lagada da irin yadda ya shiga wannan sana'a ta dambe da lokacin da ya faɗa wannan harka ta sana'a, kuma ya ce ya samu alkhairai daban-daban a wannan sana'a. Ku biyo mu domin jin yadda muka tattauna da Ibrahim Musa Lagada.
Ni dai sunana Ibrahim Musa Lagada, wanda yake dambe kuma yana kasuwanci kamar yadda Allah ya tsara muke yi.
Lagada, a ina aka haife ka?
An haife ni a Kano State, Nasarawa Local Government, Kaura Goje Ward.
Ya aka ka fara dambe?
Eh, gaskiya dai dambe daga kallo na fara dambe. Ina zuwa kallo, ina ba 'yan dambe kuɗi in sun burge ni, in ba da kuɗi, in ba da kuɗi a haɗa haɗa dambe a yi domin a yi nishaɗi. Cikin ikon Allah kuma na zo ina goyon bayan wasan dambe, ina yi, ina yi, ban wulaƙanta su ba, ina kallon su kuma in ji kaina a ciki.
Damben nan akwai ɓangare uku ne: akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Ya aka ka tsinci kanka a arewa?
Gaskiya dai da ni ba kude ne, ina kallon dambe amma na fi son kudawa, sakamakon majority 'yan layin mu arewatawa ne, irin su Bagon Sanin Kurna, Shagon Sojoji, Mola Mola, Bagon Ɗan Kanawa ba kude ne, amma gaskiya arewatawa sun fi yawa a ɓangaren mu. Suka rinjaye ni ma dai har ta kai ta kawo na dawo arewa, har na tuɓe a arewa.
To Lagada, me ya baka sha'awa kana sana'a, kana kasuwanci, ka zo ka shigo sana'ar da ake dukan mutum?
Gaskiya ne dai, tsautsayi ne. Tsautsayi ne ya kawo ni dambe.
Tsautsayin me?
To na farko dai dambe dai akwai wahala a cikinta da yawa. Dan wallahi wahala cikin dambe ma ya fi daɗin ta, ya fi daɗin ta. In Allah ya kawo lokacin da kowa yake ƙaunar ka, zaka ji daɗin abun, amma fa akwai kwakwa a ciki. Dan wallahi lokacin da ka tuɓe aka maka wani dukan ma, sai ka dinga observation akan ya aka yi maka shigo haka dambe.
Allah.
Wallahi tallahi, wala Aliyu.
To Lagada, wannan harka ta dambe ka kai shekara nawa a cikin ta?
Na fara dambe 2016, shekara ta 6 ina dambe, amma ba a san ni ba sai a wannan shekarun, sakamakon juya ta da na yi. Da ana duka na inda ka to da na fara dan ba da raha, ina ba da dariya, tunda aka mun wani duka na fita da gudu, to kuma na dawo aka mun interview na ba da dariya, shikenan fa abin ya juye, na dawo in ne magana ma sai an yi dariya.
Lagada, kai shagon waye?
Ni shagon Mola Mola ne.
Ya aka ka zama shagon Mola Mola?
Saboda Bagon Sani Kurna mai gidana ne, tun kan fara dan ba unguwa in yi dambe dawo iya ban kuɗi ya ce mun dambe je ya samu. Tun muna tallan alewa da shi da sauran stika da haka.
To ko shi ne baka sha'awa ma, kuɗin da yake baka ya baka, shi ne baka sha'awa ya
Majority gaskiya akwai na taɓa zuwa kalasa na ga an mai liƙi, sai nake tunanin ai in na zo na buga ranar ma za mu irin wannan liƙin. Ashe liƙe ne za a yi.
To lokacin da ka fara dambe, ranar da ka fara dambe, buge ka ko buge aka?
Ranar farko da na fara dambe su madani aka yi a garin Zaria.
A Zaria?
Eh, saboda gida ka a san ina na tafi Zaria, wani irin shegen nan. Na tafi Zaria. Ina tunanin nan Zaria kowa hankalinsa. Wallahi da aka mun wani duka kawai zai na cewa ku ɗaga shi. Wai ashe an sumar da ni.
To da ka tashi ya kaji?
Na ji gaba ɗaya garin ma irin hadari ake, ruwa ya kawo. Amma yaron baya taɓa ni. Kwakwalwa ta ruwan yake shiga, na sha wahala mala ne.
Waye sumar da kai?
Wani yaro ne, shagon Sama'ila. Shine sun ɗan daban Sama'ila, shi ya sumar da ni.
Ya sumar da kai.
Eh.
To Lagada, za a ga in kana dambe kana gudu. Me yasa kake gudu? Bayan an san ɗan dambe jarumi ne yake yana tsayawa car.
Wani ba wani ne jarumi, ni ba jarumi ba ne a harkar dambe. Ina yin ta ne foraha saboda jama'a suna son abin da nake yi. Amma dan duk wanda tsaya za ga ai ƙarshe ya ci dan gujile. Sai bakin shi yayi ja. Kuma haka dambe ta jajirtacce ne. Duk tsallan fa da nake wani lokacin ana taɓa ni fa. Sai in gama guje-guje na ma a same ni a banza. Yanzu nan kumburi ne sati ɗaya da ya wuce. Ido na da ya kusa rufewa. Su ƴan kallo suna yawan mamaki. Wani mutum yana kan benci a zaune. Wani ya sai nama, wani ma ya kunna sigarin sa yana sha. Wai da an biyo ka dinga tambaya ka, wai ka tsaya, ka tsaya, an tsaya ina kai ka sako ka tsaya mana.
To misali Lagada, zaka ji ana cewa in ka tsaya, in ka taka, zaka ji ana cewa anan ne, anan ne, anan ne.
A A ina?
Me wannan sirrin anan din ne wai?
A kasuwa dai. Wai ma'anar su wai a nan ne, wai in ka ritsa mutum kana dukan sa, wai in ka dafa wai ka riƙe shi a nan, ba san rijiya ce ba a shigar ta kai tsaye ba. Sai ka gama tama mutum a waje ɗaya. Kaga yanzu akwai wani makware da muke dan shi a Katsina. Kafin fara ke ce makaho ne.
Idan ki ɗaya baya gani. To wallahi tallahi ashe duka yana gani. Ana cewa a nan ne, a nan ne. Sai da na gama tsuke jikina, ina zuwa ɓangaren da baya ganin ɗaya idan, wallahi makaho ne. Ashe yana kallo na. Ina zuwa ji ne gawo, sai da balla haƙuri na gani. Wai tambole zo ya nace ba zan koma ba, wannan mutum ba makaho ba ne, ba zan koma ba wallahi Allah. Yana gani.
To misali Lagada, wannan harka ta dambe kusan za mu iya cewa harka ce wacce ana samun alheri a cikinta. Lagada, wani irin alheri ka samu a wannan dambe?
To gaskiya dai
Kafin mu zo ga tambaya ko da yake mu je kafin mu zo ga tambaya ta gaba.
To gaskiya dai alhamdulillah, masha Allah, ko haka na tsaya da dambe, masha Allah. Kowa ya san ni, zan sa mutane raha. Ka san a musulunci ma ka sa wani nishaɗi ma lada ne. To ina sa mutane nishaɗi don kowane tube sai an yi nishaɗi. Kaga an bani best dressing waccan shekarar, wacce wuce an bani best score dan bangasa, wannan karan gashi kuma an cire ni. Sannan kuma mutane da yawa in muka irin wannan hirar, wani in ya je dan yi nishaɗi sai ka ji ya ce a turo Lagada kuɗi a bashi kaza ka. To duka wannan ma ai alhamdulillah, Saudiya, Cote d'Ivoire, wannan America, duk ana kallo na.
Misali Lagada, wannan harka ta dambe an fara damben gasa a jihar Kano naira miliyan 1. Ka shiga damben gasan nan?
Na shiga damben gasa, har ma na share wajen akuyan babana ma, ina tunanin ma miliyan 1 kawai tawa ce. Na ce za a siyo min shanu guda uku, raguna guda biyu.
To ya aka ta kubce maka?
To gashi kuma Allah ya sa ma ni ko kaza ban siya ba dai, ƙarshe ma dai aka ɗan shorisho ya dinga duka na, yana warin sholi iya duka na, sai inda keshin gan shi a tsaye. Kaga nan ma yan kallo suna magana wai wani su da sun ga ya kame yayi haka. Wai ji kan an sholi in ya kai ya shan madara, wai sun ga ya kame yayi haka. Lagada ya suma, Lagada ya suma. Ashe ba suma ba, wani ina zuwa ya same ni a nan gawo, da ce musu bai suma ba.
To misali Lagada, an ka duba wannan dambe an cire Ramadan. Wai ya aka cire Ramadan ne?
To ka san ita rayuwa dama ai haka take. Bayan kai akwai wanda Allah yake so. Kuma ka duba da yanayin damben mu da bana ta jihar Kano, ai ta nuna ma wanda bai taba ci ba ne zai iya ci, ko kuma wanda ya ci zai iya ci. Tun dan ka duba wanda suke cikin damben gasa yanzu, duk wanda ya zo matakin fa ɗaya ne suka taba zuwa wajen ma ne kawai autan dan Bunza. Amma duk wanda sai dogon wannan dogon alega, shi ma ya taba zuwa final na mota, amma sauran babu ne taba damben gasa ya nisa haka. To sai dai mu ce Allah ne yake so ikonsa a cikin damben gasan nan. Maybe ya ba wanda bai taba ci ba, maybe kuma wanda ya taba ci ya zo ya ci. Amma a jikina nake ji maybe wanda ya taba ci, wanda bai taba ci ba ne Allah yake so ya daga shi. Kaga zabakuran nan, aka cire bagon alkansila, aka cire Ramadan, aka cire bagon yan sanda, aka cire Zazu, to waye ya rage a yan dambo'in nan? Suna cikin yan dambo wanda ake ji da su. Dama ni ba a ta ni fulawa ce a ni.
Ai wasu suna ganin ko kai shege yayi.
Oh, ya kai shege, wallahi ba kai shege ba. Ba ka tuna min wani abu. Wani na je na kai gari a Kaduna. Ya ruwa cewa yake kai wannan yaron fa shege ne, ya gane sabuwar laya da sabon guru. Wannan yaron fa shege ne fa. Kaga ya kawo gari, shi ya buge dogon kyallu. Shi ya buge Ebola. Na ce kai wannan da wa yake? Ya ai da nan ce mai jan wando. Bai san ya riƙe ta ma ai jan wando na saka na manta. Ne zai ce fiya ruwa ya buge dogon wai dogon kyallu, ya ce Lagada. Na ce ni na buge dogon kyallu. Mutane wai yan kallo, kasa yan kallo da ziga. Ina zuwa ne daga hannu, mutane rafu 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 rafu. Zo ka mai 1000, mai 200, na ga na da 13,000. Ina zuwa ce fiya ni wannan kayan nan saka ne ba ta ware. Mutumin nan ga ya san kai ya fusata ya zo ya sumar da ni.
Sai ka gudu.
Sai na gudu. Waje gari na ƙara kawo gari. Ebola ya zo ya nace a kai da wasa fa nake yi fa. Ni fa kawai zuwa ne raha. An ƙara gaba. Ai ko da sassa fa na mota. Fiya ni kai ya ce ai ina nan Zaria ba ni na wuce Zaria. Na tafi gida.
To wai misali wannan damba na gasa Lagada, damba ne za mu iya cewa kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Kusan za mu iya cewa damba ne wanda daga ta fara aka dinga cire manya manya manya. To wai me sirrin wannan cire manya?
To gaskiya dai sirrin cire manyan nan ne da kake gani, lokacin da aka yi ibada, an azumi ya zo, kowa yana ibada, kuma duk wanda yake ibada ya roƙa Allah akan abin da yake Allah ya taimake shi. To maybe Allah ne ya anshi addu'o'in wasu ƴan damban daga ciki, yake so ya ɗaga wani daga ciki, su kuma wanda suka samu tunda sun samu, wanda ya wasa da damarsa ya wasa da damarsa, wanda kuma ya amfana ya amfana. Allah ya kauda su ya kawo wasu. Yanzu ina Ramadan, an ce Ramadan ga damban gasa ba a magana shi ma a jihar Kano ai. In kaga an yi magana Ramadan a jihar Kano, sai dai in damba ake da wani, sai a ce wannan fa Ramadan fata fata yake mai. To yaron yana maraba, maybe can ƙoƙari yake yi ko baya ƙoƙari, saboda na san ma duk inda ya je ma sai ya ƙoƙari, saboda duk wanda yake abu zai ka fito ka yabe shi ba don wani abu ba, saboda an san halinsa.
Ni yanzu na zo gidan dambe, ai an san ba dambe na zo ba. In ko ne dambe sau ɗaya, zan ba da dariya akalla sau 15. Kaga yanzu zan tafi Lagos. Ranar Monday nake sa zan tafi Lagos. Garin Lagos ana take ana ina cewa ba a san da suke cewa kai ai ga ko ina an san ka.
Eh.
Ji suke wani jege ne. Sai na jira na an shi speaker zan sa su dariya. Ina sa dariya ina saka rigata.
Eh.
Mai biyar mai goma an zan haɗa kuɗin zan ajiye su.
Eh.
In na ga dama in gidan masa uku.
Misali Lagada, wannan harkar dambe kana da malami?
Eh, gaskiya ba laifi. Akwai malam.
Ya wasu suna ganin malamai in sun yi addu'a daga ka zo ko kuma sun yi maka wani abu ne da ka zo sai ka buge.
Eh.
Ka taɓa samun irin wannan ƙalubale daga an maka addu'a ka zo ka buge?
Kalubale kai.
Eh.
Hadan fara ta kai wa ra'ayi.
Eh.
Ba ne zai ban wasu guraye na ƙarya.
Eh.
Ya ce je in rufa.
Eh.
Na rufa yake ce mun ai in zo in na rufa in zo in samu abubuwa, in zo ina kawo gari in tauna wannan layar.
Eh.
Ina kawo gari sabuwar laya ce.
Eh.
Ina cikin tauna ta da ni da layar duka muka suma. Kaga aiki mai kyau ai.
Eh.
Na suma, layar ta suma.
Eh.
Ji yake ma na haɗiye ta, ina ta yin ji ta ɗan ina.
To yanzu Lagada, to ya ka ƙara komawa wajen malamin ne ko?
Ba zan ƙara komawa ba.
Eh.
Ya mun waya na ce ba zan dawo malam kadan faran. Ƙara kira na waya ni ban ƙara dawowa ba wallahi Allah. Kuma kuɗi na baka kamar rubutu in sha in yafe maka, in goma haka wallahi ban yafe maka ba.
Eh.
Amma akwai malamai na gari.
Eh.
Akwai malamai na gari wanda suke taimaka 'yan dambe.
Eh.
Ko ka san komai akwai na ƙarya, akwai na gaskiya.
Mm.
Akwai na gaskiya fiyo.
Amma duk ɗan dambe suna fuskantar irin wannan ƙalubalen na malaman ƙarya da na gaskiya? Duk ɗan dambe suna fuskanta?
Gaskiya eh, 'yan nan suna fuskanta. Akwai wanda zaka ce a gidan dambe amfani zai da dama da Allah ya baka sai biyo ta hanyar sai zai baka abu.
Eh. Eh. Eh.
Kuma ƙarya yake, amfani yake da dama da Ubangiji ya baka sai zan kama abubuwa ko bai ba dama can Allah ya ɗora ka.
Eh. Ko bai ba ko bai ba daman. Eh.
Akwai kuma na gaskiya wanda suna zaune, kamar akwai wanda nake gani da yawa suna kallon su suna abubuwa, su zo su tofa yaro sai Allah ya baka sa'a, to wannan yafi. Ka san akwai wanda su ba su da magani ma sai suna da magani, sai amfani da damar ka. In Allah ya daga mutum kuma lokacin Allah ya daga shi za ka iya ta abubuwa daidai da kake mai, shi zai kawo kamar kai kake mai, to wata ran zai iya saka a rai fa. Allah yana cire hannunsa daga cikin shi, za ga abun ya zo ya caɗe mai tani kai kake mai, ya zo ya dinga jin haushin ka.
Lagada, a dambe sa'anninka wa ka fi jin tsoro?
A sani na ni a yanzu wanda nake bakwai ne ya lalace ai.
Eh. Ka fi jin tsoron Bakwai?
Eh, bakwai ya lalace ai.
Kun taɓa dambe da shi?
Mun taɓa dambe da shi, kafa da ya buge ni ma ya kafa ta hantsila. Kai da kafa ta hantsila wallahi da ya buge ni.
Eh. Ka taɓa rama?
Na yi dambe mun ƙara damben baki sa ya faffasan baki.
Eh. Amma ka fi tsoron sa yanzu aka haɗa ku dambe za ka yi?
A'a, ko yanzu aka adana mana shi zan yi, amma yana bani wahala.
Eh. Eh.
Dan ya taɓa duka na a baki wallahi da baki na haka.
To ban da shi fa?
Banda shi ya bakon alkawo shi.
Dogon Alkawoje.
Eh, ni shi ma ina shakka shi saboda yanzu yaron ya gyaru.
Shi ma kana shakka sa?
Ai dan mai ta ba ta yanzu bace ba.
Eh. Da kana dambe da shi kafin ya gyara.
Da ina dan da shi iya a lokacin ai ba gara ba ne ba.
Eh.
Ni nace gara ne yana kawo gari. Na dai na dafe shi.
Eh.
Kai wa goya kai daga da sai malam za ka daure ka daure. Hawan zare mai ka san inda suna irin wani abu.
Eh.
A zo amma wani haka irin shegen nan.
Eh.
Na zo na zare mai ido.
Irin ka tsorata shi.
Na zo na burgita na zare mai ido. Na mai haka yawa aka ce daure. Muna kwara ya samu ciki na. Ya ban tau na ji gaba ɗaya wasu abubuwa sun tsaya mun kabe kabe kamar irin na haɗi irin bori wannan.
Eh.
Sai na ce ciyaman zan koma ba.
Eh.
Dan Allah kuma ta ciyaman na koma Allah tsine mun albarka. Ni kai na san abin da nake ji, ku bani kawai.
Eh.
Bakin ciki na ma je bacci in kasa bacci.
To yanzu misali, me yasa Lagada kai baka iya daurewa irin sauran yadda ka daure?
Eh, a ni na fi daurewa a kasuwa ai, in na kasa kaya na fi daurewa, amma wannan a wajen daurewa ba ne wannan.
Eh. Akwai wani dambe da ka taɓa yi ka tsallaka igiya da gudu?
Eh, wannan damban da ake ai maye ne wanda muka yi dambe da shi ai.
Eh.
Maye ne tunda iya dambe iya Kano shi yana haka. Iya cije baki ya haka.
Eh.
Na sa kari na ga karya karin.
Eh.
Kawai na kai wannan gwanda in gudu kawai. Dan jarida a zaune na sama. Ni ma ji ne Allah ya ja daga filin, Allah ne yake so na. Shi ne ya ja daga filin tsallake na tafi gaban makaɗa.
Eh. Eh. Lagada, abu na kusa da na ƙarshe, me zaka ce ga masoyanka?
To masoyana ina kuwa fatan alkhairi. Wannan sana'a da muka tsinci kanmu a ciki mu dai muna yin ta ne ba a san ranmu ba, saboda abin da kake samu ka gode wa Ubangiji a koda yaushe. Ina kowa fatan alkhairi. Ni dai ina zuwa kasuwa ina dan juya jari na wanda bai kai ya kawo ba. Haka ina kowa fatan alkhairi. Yau ga ni na ban taba shirya da Aliyu ba sai yau. Duk yan jarida suna zuwa suna hira da ni, amma shi yau ya fara hira da ni. Amma insha Allah duk wanda ya kalla zai ji daɗi, zai ce Ali ya ƙara.
Lagada, kana da nambar waya wanda masoyanka za su so su kira ka a wannan number? Za mu so ka faɗi nambar wayan da za a same ka.
To gaskiya dai number waya na shine 090 29 09 8351 shine lamba ta, inda ka gida zaka same ni.
Ƙara maimaita.
090 2909 8351. Ina kowa fatan alkhairi wanda yake ƙasar waje da Najeriya. Kafin fara zuwa online, wanda yake ƙasar waje kuma ina barin laya da Allah fatan mu da laya 'yan China nan. Na je 'yan China suna da wata laya suke tayi sama. Ni ma ina da mun dinga tayi saman samu mutum yan sun wanda yi.
To, Lagwada, mun
Ina kowa fatan alkhairi.